Hakika wasu daga cikin mata suna da rauni sosai, domin kuwa idan suka ga gawa a kwance ko kuma suka ga kabari, to ko bacci ba za su iya yi ba saboda tsananin tsoro. Yayin da wasu matan su kuma saboda rashin tsoro har wankan gawa suna iya yi, kuma hankalinsu a kwance ba tare da wani firgici ko tsoro ba. To hakika wannan baiwar Allah da za ku gani tana ɓangaren mata marasa tsoro, domin kuwa kabari ma ta sa aka haƙa mata, kuma ba don komai ba sai don kawai ta yi wa mutane wa'azi da tunatarwa. Bari ku ga yadda wa'azin nata ya kasance.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. الذين إذا أصابت المصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت مبلوكم بالخير بالشر والخير فتنة إلينا ترجعون. الله أكبر. Mun kirawo masu haƙan kabari ne don ya zama mana darasi mu mata musamman, da kuma masu muƙami waɗanda ba su zuwa makabarta saboda security, da waɗanda kuma suna bi makabartan amma ba su zuwa inda ake haƙi hakon. Shine na ga cewa yana da kyau mu yi video coverage kowa ya ga makomin shi. Yanzu wannan inda za a lura, ga babban falo nan, ga babban falo, falon senator, falon Khadija Sakiwa, falon Zukogi, falon mai haƙon kabari. Kowa sai ya shiga ramin nan. Wani ramin su karan kansu masu haƙon suka ce idan suna haƙo sai su ji ni'ima na fitowa. Masu haƙon suka gaya min cewa wani lokaci kuma sai su ji tiriri da zafi yana fitowa, ba sai an gaya maka ba. Nan za mu shiga yanzu, kaga ga uwar ɗaki, ga uwar ɗaki inda za a saka ni, za a saka ka. Mai kwashe kayan mutane a gwamnati, nan za a tambaye ka ina ka kai musu shinkafa na Dangote da aka ce a raba, me yasa ba za ku raba ba kuka ajiye? Kai da aka aike ka, ku da kuke tare da manya, me yasa ba ku ba su shawara? Duk a nan za a tambaye ka a cikin ramin nan. Ku ji tsoron Allah, ku tuna da wannan rami, musamman waɗanda ba sa zuwa. Ba ruwan Allah fa da kai wani shugaba ne, ba ruwan Allah fa da cewa kai wani shugaba ne. Wallahi billahi babu abin da yake farantawa Allah. Kai ma mai ibada, kai ma malami, ni ma mai wa'azi mai da hankali na, domin ibadanka kai ya burge ka. Abin da yake nauyaya ainihin wato ainihin ma'auna, wallahi bai wuce kyautata wa mutane ba da ba ku yi. Ya ba ku kuɗi, ya ba ku amana, kun rufe a ɗaki. Allah ya ce ba abin da yake faranta masa rai kamar a ciyar da ciki mai yunwa. Ku ciyar ko kwa samu sanyi a cikin falo da ciki da falo. Saboda haka nan ina jawo hankalin duk wanda ya ga bidiyon nan, wallahi ya ji tsoron Allah, sai an saka mu a nan, sai an saka mu a nan. Alkabar sunduqul amal, nan za a saka mu. Wannan ƙasar na falon ne sai aka sa a dama. Ƙasa na uwar ɗakin nan za a sa don ya fi danko. Saboda haka nan yanzu za mu bari tukunna sai ya gama ainihin uwar ɗakin da za a cusa ka. Kuma in an cusa ka, kafaɗarka ta dama ne za a yi, kana fuskantar alƙibla. Ai kun ga itace, sannan a zo a jejjera maka itace a kai. Ina ji ko dogon suma kai zai maka wuyan tashi. In Allah ya ga dama ka yi makotaka da masinjanka da ka ɗinga galla zama.
Ka ji alert, amma ka manta da salarin da kake ba 'yan aikinka ƙanana, amma kai ka ji alert. A ji tsoron Allah. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.